Sau da yawa na sha sauraron kafafen yaɗa labarai, zaka samu kowace kafar yaɗa labarai za ta ba da tata fassarar akan wannan, musamman ma hukunci idan kotu ta yi ko kuma wata umarni, oda kenan da kotu takan bayar. Zaka samu wajen fassara ainihin wannan odar, to akan samu kuskure da yawa wanda zaka samu ba abin da alƙalin yake nufi ko kuma abin da kotun take nufi haka ake fassara shi a sanar da al'umma ba. Baba Jibo Ibrahim shine sunana, kakakin kotuna na jihar Kano. Wato beli, kamar yadda sunan yake, ya kasu kashi biyu. Akwai beli na kotu, akwai kuma shine ake cewa court bail, akwai kuma administrative bail, shine wanda ake bayarwa a wurin 'yan sanda ko kuma wata hukuma kamar EFCC ko ICPC ko wata hukuma da doka ta yadda za ta iya yin kamu ko gudanar da bincike. Wayannan nau'ika guda biyu su ne beli. Sannan wayannan beli na kotu shi kuma shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ake cewa wato bail pending appeal, akwai kuma bail before appeal. Wato akwai belin da ake bayarwa idan ana trial ko an gabatar da mutum gaban kotu kafin a kai ga yanke hukunci, a wannan beli ake kiransa. Sannan akwai kuma belin da ake badawa bayan an yanke hukunci. To amma wancan beli wanda ake bayarwa kafin a kai ga yanke hukunci, wato constitutional provision ne. A tsarin doka an ce duk wanda ake tuhuma ko zargi da laifi, to ba zai zamanto mai laifi ba sai kotu ta same shi da laifi, a lokacin zai zama mai laifi. Sannan kuma sai aka ce duk wanda ake zargi a gaban kotu, to damarsa ce, doka ta ce a ba da shi beli. Shi yasa ma ya zamanto zaka ga ba wani irin wato laifi komin girmansa da ba a ba da beli a gaban kotu. Sannan akwai wancan belin da ake bayarwa bayan an yanke hukunci, amma shi galibi ba a cika samunsa ba, saboda wancan presumption of innocence ɗin ya sauka. Tunda can an ce duk wanda ake zargi a gaban kotu ba zai zamanto mai laifi ba har sai kotu ta same shi da laifi, to shi wannan an riga an yi shari'a, an yanke hukunci, har ma an same shi da laifi, to amma ya ɗaukaka ƙara, to zai iya zuwa ya nemi beli a kotu kafin ɗaukaka ƙararsa a saurare ta. To ana ba da shi, amma gaskiya ba a cika ba da shi ba, saboda wancan dalili idan ka zo neman beli a gaban kotu zaka gindaya shi a matsayin abin dogaro, to kaga ai shi ya sauka cewar tunda already an riga an same shi da laifi. To waɗannan nau'ika na belika su ne ainihin in ka tara su zaka ji an ce maka beli. To idan ka ce matakan karɓan beli, musamman ma a kotu, abubuwa ne da suke daban-daban kamar yadda ainihin kotunan suke daban-daban. A can doka ta ce wanda ake zargi ko tuhuma da laifi a gaban kotu, damarsa ce na a ba da shi beli akan kowane irin laifi ne. Sannan shi kuma alkali doka ta ce discretion ɗinsa ne na ya ba da belin ko kar ya ba da belin. Doka ta yarje masa ne ya ba da beli in ya ga dama ko kuma kar ya ba da beli. Amma wannan yarjewa da aka yi masa ba wai yarjewa ce ganin dama ne na ƙashin kansa ba. A'a, ganin dama ne na ainihin yadda tsarin doka yake kamar yadda yake a cikin jadawalin dokoki, ba personal interest ɗinsa ba ne, interest ne na wato kamar cikin adalcin shari'a. Shi yasa zaka samu shi belin gabaki ɗayansa a dunkule ai zaka iya cewa kuɗi ne ko kuma wani abun dogaro wanda ainihin za a dogara da shi. To ɗaya daga cikin matakai da ake bi na karɓan beli shine zaka ga ya danganta da irin kotun da za a kai ka. Akwai maganar hurumi. Yau zaka ji an ce wannan kotu tana da hurumin ta ba da beli akan laifin kaza. Waccan kotun kuma zaka ji an ce ba ta da hurumi na ta ba da beli akan wato ƙara ta kaza. To kaga kenan shi ba da belin kuma ya fito a cikin sarƙaƙƙiyar hurume-huruman kotunan da suke da su. Idan kotu ta tashi ba da beli, za ta gindaya ƙa'idoji. Ƙa'idojin da kotu za ta gindaya ya danganta da irin yanayin ita wannan ƙara ko kuma shi wannan kes ɗin. Yaya girmansa yake, yaya nauyinsa yake, wannan yaya nauyin laifin yake. To shi kotu takan yi la'akari da waɗannan abubuwa sai ta ba da beli a kan ainihin shi wannan laifin, amma za ta, kamar da na faɗa maka, gindaya ƙa'idojinta. Wata kotun ba lalle ne abin da wata kotu ta saka na sharaɗa ko kuma wato ƙa'ida na karɓan beli ya zamanto ko da laifin iri ɗaya ne shi waccan kotu ta bi ita ma za ta ba da ba.
Ya danganta da alƙalan da kuma irin yadda ya fuskanci tsayawar. Shi yasa zaka ga duk wanda aka tsaye da shi a gaban kotu, alƙali ya ƙura masa ido yana kallonsa. Wannan kallon da yake ba wai kallonsa yake yi, a'a, kallo ne a cikin ƙa'idojin shari'a. Kallon nan da yake yi zai iya fahimtar waɗansu abubuwa wanda kai da ni da mai sauraro ba lalle ne shi ya fahimci wannan abubuwan ba. Akwai wani ilimi na musamman da Allah yake yi wa su ainihin alƙalai da suke gudanar da shari'a. Za ka ga irin wannan kallon da suke, akwai abubuwan da suke la'akari da su wanda kuma shi ma suna kafa shi wajen dogaransu wajen ba da beli akan ƙarar da take gabansu. Shi kuma belin nan, kamar yadda muka faɗa kuma muke jan kunnen musamman ma waɗanda za su je karɓan beli kotu. Akwai lamani, akwai kuma beli. Idan mutum ya je kotu zai karɓi ɗan uwansa a matsayin beli, za ka ji ma'aikatan kotu za su ce to za ka yi belinsa ne ko kuma za ka yi lamaninsa ne, musamman ma idan ƙarar ta kuɗi ce. Idan ka sa hannu a lamani, to Bahaushe ma na cewa mai lamani shi yake da biya. Don haka daga wannan lokaci da ka sa hannu, to shi fa wanda ake tuhuma ko zargi da laifin ya riga ya kau daga wannan badin ɗin da yake kansa na wannan kuɗaɗe. Kai mai lamani abun ya yi shiftin ya dawo kanka. Lokacin da bai zo kotu ba kuma babu wani gamsasshen bayani akan wannan kuɗi, in kotu ta tashi neman sa, to kai mai lamani kai za a nema. Ko da shi mai laifin ya zo gaban kotu, ba abin da ya shafi kotu da shi, ba ruwanta da shi, kai da kai lamani kai za a riƙe. Haka zalika idan beli ne ka karɓa, to shi kuma beli, wato ka karɓi belinsa ne akan cewar za ka dawo da shi a duk lokacin da kotu ta buƙaci ka dawo da shi. A lokacin da bai zo kotu ba, babu wani gamsasshen bayani, kotu za ta gayyato ka kai da kai beli. Za ka zo gaban kotu ka faɗi dalilin da ya sa wanda ka ɗauka beli bai zo kotu ba. Idan ka faɗi gamsasshen bayani sai a ɗaga maka. In ko baka faɗi gamsasshen bayani ba, har aka baka duk wata dama da shari'a ta yadda a baka, baka kawo shi ba kuma babu wani bayani, to abin da za ka yi shine za ka yi forfeiting ɗin bond, wato za ka yi aman kuɗaɗen da aka sa na beli a tafari. Da farko za ka ji an ce an ba da wane beli akan kuɗi naira dubu kaza da mutum biyu ko ɗaya da zai tsaya masa. To waɗancan kuɗaɗe a wancan lokaci fa ajalan ne, ba lakadan ba ne, ba kuɗi ne da za ka ba da su ba a lokacin. Sai irin wannan ta faru, wanda ake zargi da laifi bai zo kotu ba, kai da kai belinsa idan aka cakumo ka, to za ka zo kai amayar wannan kuɗi na beli da tun da fari kotu ta ambata su, za ka yi aman wannan kuɗaɗe, sannan kuma sai a ɗaga maka a ce to shikenan, kai daga lokacin ka yi aman wannan kuɗi, to ka tafi ka ci gaba da harkokinka. Ita kuma kotu za ta ci gaba da neman wannan da kai beli. To kaga bambanci tsakanin beli da lamani kenan, wanda shi a lamani ba ruwanta da shi mai kai mai lamanin kai ne kake da biya. Idan baka biya ba, ta iya bayuwa a kai ka har gidan gyaran tarbiyya sakamakon wannan al'amari. To gaskiya akwai ƙalubale, babu shakka. A kullum muna cewa haruffa da kalamai da ake gudanarwa a kotu ba ordinary kalmomi ba ne, saboda kalma ɗaya za ta iya canja maka ma'anar wani hukunci da aka yi a kotu. Shi yasa kullum muke kira ga musamman ma kafafen yaɗa labarai ko kuma masu ɗauko rahoto akan ɓangaren da ya shafi kotuna su rinƙa yin taka tsantsan suna neman fassarar ainihin hukunce-hukuncen da ake yi musamman a gaban kotuna. Domin za ka samu an yi hukunci guda ɗaya. Sau da yawa na sha sauraron kafafen yaɗa labarai, za ka samu kowace kafar yaɗa labarai za ta ba da tata fassarar akan wannan, musamman ma hukunci idan kotu ta yi ko kuma wata umarni, oda kenan da kotu takan bayar. Za ka samu wajen fassara ainihin wannan odar, to akan samu kuskure da yawa wanda za ka samu ba abin da alƙalin yake nufi ko kuma abin da kotun take nufi haka ake fassara shi a sanar da al'umma ba. Za ka samu ana samun tasgaro da yawa. To su kuma kalmomin kotu dama daban suke, kuma idan ba wanda yake cikinsu ba to sai ya yi taka tsantsan, ko wanda yake cikinsu sai ya yi taka tsantsan wajen furta su ko kuma wajen gabatar da su.
Domin idan baka yi wasa ba, za ka iya yin saki ba ƙaidi, kalma guda ɗaya da za ka fassara ainihin wato ta canja maka ma'anar ga baki ɗaya hukuncin ma da aka yi. To babu shakka muna samun ƙalubale wajen fassarar da ake gudanarwa, musamman a waɗannan ɓangarori daban-daban, ko kuma a irin hukunce-hukunce ko umarni, orders, da kotuna suke bayarwa, da musamman ma abin da ya shafi su jami'an yaɗa labarai na kafofi daban-daban. Eh to, gaskiya akwai shirye-shirye da muke, musamman ma shi mai girma babban jojin jihar Kano da mai girma Grand Kadi na jihar Kano. Akwai haɗin gwiwa mai ƙarfi da kuma tsari da aka fito da shi wanda za a fara gudanar da bitoci, musamman ma ga su jami'an ɗauko labarai na ɓangaren kotuna, domin a sanar da su irin waɗannan ainihin wato kalmomi da kuma irin yadda za a fassara dukkanin wani hukunci ko kuma wani umarni da kotu ta riga ta yi.